Assalamu alaikum. Idan kana sauraro na a wannan lokaci, ina son na yi maka congratulations. Sabida Allah ya baka yawancin rayuwa, ka sake ganin wata watar azumin. Sabida ba iyawarka bane, ba iyawana bane. Mutane da yawa ne wanda mun san su. Wancan shekara tare muke da su, abokannanmu ne, ‘yan uwanmu ne, iyayenmu ne, ‘ya'yanmu ne, mazajenmu ne, matayenmu ne, masoyanmu ne, wanda muke bacci da su, muke tashi da su, ba sa nan tare da mu a wannan shekara. Allah ya riga ya karbi kayansa. Suna nan a cikin duhun kaburburarsu, sai yanda Allah ya yi da su. Muna yi musu addu'a Allah ya sa su hadu da rahamarsa, Allah ya sake sada mu da su a cikin gidan aljanna. Idan lokacinmu ya kai, Allah ya sa mu cika da imani. Kagan mutum mai hankali shi zai yi amfani da damar da ya samu a dukkanin lokacin da zuciyarsa ta buga ta bashi rayuwa. A dukkanin lokacin da ya fidda numfashi ta dawo gare shi, ya zamto ya yi rayuwa kamar wata dama ce Allah ya bashi. Masu hankali suke tunawa da abubuwan da aka rasa. Masu hankali suke tunawa da cewa rayuwar babu tabbas. Allah ya riga ya nuna muna za mu rabu da rayuwar, amma abin ban sha'awa ko bai nuna mana ko yaushe ba. Zai iya zamtowa kowane lokaci. Ta haka wawaye cikin mutane suke iya dauka cewa akwai lokaci. Wa ya nuna maka cewa akwai lokaci? Zai yiwu ka yi yawancin rayuwarka saura ƙiris ka bar duniyar, amma ba ka sani ba. Ta haka mai hankali shi ke amfani da damar da ya samu a lokacin da ya same ta. Ta haka alhamdulillah, Allah ya bamu wata sabuwar daman ga dukkanin musulmi. Watar azumi wata ce da Allah ke ba bayinsa dama domin su gyara wasu abubuwansu, domin su saita wasu abubuwan da sun karkata su. Sabida abubuwa da yawa ne muka yi wanda mun ɓoye su, wanda muna bukatar Ubangiji ya yafe muna su. Akwai wasu shawarwari guda uku da na ba kaina a cikin wannan azumin, wanda nake gan bara na yi sharing, in ya so duk wanda ke sauraro na in ya yi masa zai iya amfani da su. Abu na farko, neman gafara. Kowa na neman gafara, gafarar Ubangiji, sabida muna wa Ubangiji laifi a dukkanin lokaci. Tsawon shekarar nan da ya wuce, Allah kurum ya san irin laifuffukan da muka yi, laifuffukan da mun ɓoye su, wasun da muka sa a akwati, wasun da muka sa a jihu, wasun da mun ɓoye su a cikin cupboard, ga su nan dai da yawa. Laifuffukanmu suna da yawa. Ta haka dukkanin mutum mai laifi yana bukatar yafiyar Ubangiji. Ga zancen duk abin da muka yi masa. Duk wanda ya san aikin da nake yi da irin sakon da nake kaiwa, ya san cewa ina ba alakan mutane da zamantakewa muhimmanci. Sabida ina da yakinin cewa alakar da ke tsakanin mutane da mu'amalar mu tsakaninmu da juna suna da matukar muhimmanci wurin inganta rayuwarmu na nan duniya har ma da ta kiyama. Kagan Allah zai iya yafe muna duk laifukan da muka yi masa ba tare da ya sanar da kowa ba. Amma laifuffukan da muka yi wa mutane ba zai yafe muna ba sai mutane sun yafe mana. Allah shi Gafurur Rahim ne. Ba lalle ne mutum ya zamto Gafurur Rahim ba. Ba lalle ne mutum ya iya yafe maka ba tare da ka nemi gafararsa ba. Sabida ana samun mutane da yawan da sun yi mana laifi kuma sai su manta ma sun yi mana laifi. Sun yi mana laifi kuma sai su yafe wa kansu gabanin ma mu yafe musu. Sun yi mana laifi amma girman kai da jijji da kai ya bari ba sa iya neman gafara. Tare da cewa mu suka yi mana ba daidai ba. Tare da cewa mu suka sa hawaye. Tare da cewa mu suka cuci. Tare da cewa mu suka yi wa abin da suka yi wa. Amma sun kasa zuwa su nemi gafaranmu. Duk mutumin da kake tare da shi, duk mutumin da kake tare da shi zai yi maka laifi kuma sai ya nemi kai ka nemo gafararsa, ba shi ya nemi gafararka ba. Wannan mutumin yana da haɗari. Sabida mutum ne da baya kimanta abin da kake ji a zuciya. Kuma duk mutumin da kake tare da shi da baya kimanta abin da kake ji a zuciya, zai iya sa maka ciwon zuciya a dukkanin lokacin da ya so. Yana da muhimmanci mutum ya san lokacin da ya ɓata wa mutum rai. Yana da muhimmanci mutum ya san lokacin da yana bukatar ya nemi gafarar mutum. Yana bukatar mutum ya san lokacin da zai sauke girman kai, ya san cewa wannan idan har na sake ya kai ni gaban Ubangiji ba zan kwashe lafiya ba. Ga abin da na yi da muka shiga wannan watar, waya na ɗau, na buga wa wasu mutanen waya wanda na san na yi musu ba daidai ba, kurum na yi musu magana, na ce ku yafe min. Wannan abin da na yin ba ka ga yanda ya yi wa mutanen daɗi ba. Akwai wani abin da mutum ke ji cikin zuciyarsa na karamci, na karramawa idan mutum ya zo ya nemi gafara gunsa. Mutane da yawa suna jin an karrama su, an sharrafa su, an ba su matsayi mai girma duk lokacin da mutumin da ya musu laifi ya zo ya nemi gafara gunsu. Wannan karamcin yana barin mutane su sauke duk hushin da suke da shi a cikin zuciyarsu, in ya so su yafe maka ko da abin na kunansu a zuciya. Ta haka yana da muhimmanci mutum ya nemi gafaran mutum idan ya san ya yi masa ba daidai ba. Lokaci ya yi da mutum zai ribaci wannan wata ya kira mutumin da ya yi masa laifi ya ce, ɗan uwa, masoyiyata, masoyina, na yi maka laifi, ka yafe ni. Babu komai a ciki, ba zai rage maka komai ba, Ba zai cutas da kai ba, sai ma ya baka karamci, sai ma ya kara dankon soyayya tsakaninku, sai ma ya daidaita abubuwa, kuma ya bari Allah kuma ya yafe maka. Wannan shine abu na farko. Nemi gafaran wanda kai masa laifi. Abu na biyu, ka daina sa ido. Ka daina sa ido kan abubuwan da mutane ke yi. Ka mai da hankali kan kai abin da kake yi. Watar azumi ce, watar ibada ce, wata ce da mutum ke waiwayan shi rayuwarsa da ibadarsa da alakarsa da Ubangiji. Ga abin da ya sa nake wannan zancen. Mutane da yawa idan an shigo watar azumi akwai zantuttukan da suke yi na sa ido, sana'ar nan da babu riba a cikinta, sana'ar banza. Sai su ce wannan baya ibada sai cikin azumi. Ai wacce ba ma ganin ta cikin hijabi sai cikin azumi, har wani munafunci suke yi, ba ma ganin su masallaci sai cikin azumi, ba ma ganin su cikin wannan shiga na karamci na sai cikin azumi. Suna sa ido a cikin rayuwar mutane, suna karya wa mutane gwiwa ne. Idan ba za ka ba mutum kwarin gwiwa ya ci gaba da yin aikin kirki ba, ba za ka karya masa gwiwa ba. Sabida wani lokacin mutanen ba sa bukatar zancenka. Idan Allah ya sa sun soma sa hijabin a watar azumi, Allah ya sa sun soma yin wa azumin ma a cikin watar azumi, sun soma barin kansu da yunwa a cikin azumi, ko da da munafunci ne, Allah na iya bi kan wani abin ya shiryar da mutum. Ka dinga ba mutane kwarin gwiwa a kan abubuwan da suke yi na alkhairi. Ka daina karya wa mutane gwiwa. Mutane masu sa ido a kan rayuwar mutane har suna ce musu munafukan azumi, har suna ce musu mutanen nan ba masu imani ba ne, dan azumi ne, idan azumi ya wuce za su bari. Ya kai ka sani? Kai dai ka rabu da su, ko da za su dinga yi suna dainawa shekaru 20. Alal akalla akwai wata ɗayan da mai shi ta sa hijabi wanda za yi mata shaida a ranar gobe kiyama. Babu ruwanka a cikin ibadun da mutane ke yi. Babu ruwanka a cikin yadda Allah ke sarrafa rayuwar mutane. Babu ruwanka da irin yadda mutane suke neman kusanta zuwa ga Ubangiji. Idan ba za ka ba mutane kwarin gwiwa ba, kar ka karya wa mutane gwiwa. Allah ya shirye wanda yake so a lokacin da ya ga dama. Ka mai da hankali akan kai taka ibadar. Idan sallah muke yi gefe da juna, har ka iya ka gan ni sallata akwai kusakurai ciki, ya nuna kai ma sallanka ba ka mai da hankali a kanta ba. Da ka mai da hankali akan sallarka da ba ka gan kusakuran da na yi ba. Ta haka mutum ya daina sa ido akan rayuwar mutane. Abu na uku, ka ba kanka abin da za ka cimma a wannan wata, wanda bayan wannan watar azumin za ka iya waiwayar wannan watar ka ce, a cikin wannan watar Ramadan na wannan shekara na iya na cimma wannan burin. Wani abu nake nufi? Kowa na son ya samu imani gabanin wannan watar ta wuce. Tare da haka, mutum ya yi amfani da wannan wata, wannan kwanaki 30 ko 29, ya cimma wani abu ɗayan da zai waiwayi wannan wata, ya ce a cikin wannan watar na yi achieving wannan abin. Zai iya zamtowa daina wani mugun hali, daina wani mugun sabo. Zai iya zamtowa mutum ya saba da wani sabon hali mai kyau. Akwai lokacin da aka ba mu wani takaitaccen lokaci a cikin watan Ramadan wai don mu je mu haddace wasu daidaikun hadisai. Har wa yau ina tunawa da wannan watar da wannan shekarar da muka je muka haddace waɗannan hadisar. Sabida bayan ibadun da muka yi, mun iya mun samu wani karatun da har mu mutu yana tare da mu. Ta haka kana da wannan kwanaki 30 da za ka iya cewa na mai da shi mission ɗina, na mai da shi muhimmin abin da ina son in cimma wannan abin gabanin wannan wata ya kare. Abu ne da kana son ka daina, ya ki ci ya ki cinyewa. Ka ɗauki wannan azumi ka ce na ba kaina wannan lokaci don in cimma wannan manufa. Kana gamawa za ka waiwayi wannan watar azumin ka ce tab ikon Allah, ga abin da watar azumi ta bani a hannu a hannu, kuma sauran mai girman ma yana gurin Ubangiji Allah ya sa in same shi. Wannan abubuwa guda ukun da ni na sanya ma kaina kenan a cikin wannan watar azumi nake son na yi sharing da kai. In ya so kai kuma idan ya yi maka amfani, alhamdulillah, dama abin da muke so kenan ya zamto mun ci amfanin lokacin da Allah ya ba mu gabanin Allah ya ƙwace lokacinsa. Allah ya sa mu dace. Ina ce maka Ramadan Mubarak. Assalamu alaikum.